Ina fata an gane. Sai malamai suka ba shi amsa, suka ce eh, mun yadda da kai, abin da ka faɗa gaskiya ne ya Ibn Jarir, amma wannan baya nuna cewa idan aka haɗu da abu mai hankali da marar hankali, to idan za a yi faɗa ana rinjayar da waye? Don haka idan aka fassara da cewa an sanar da mutum, an sanar shi sunayen mutane da aljannu da mala'iku da abubuwa marasa rai, wannan kuma an sanar da shi kaɗai abubuwa marasa rai, wacce ma'ana ce tafi faɗi? Ta farko. Ina fata an gane. Saboda haka ma'anar farko ta fi faɗi, ma'anar farko ta fi ƙarfi, cewa an sanar da shi abubuwa ne gaba ɗaya, duk wani suna na duniya Allah subhanahu ta'ala ya sanar da shi. Kai, Allah ya sanar da shi sunan abun, sannan ya sanar da shi aikin abun. A ce manjagara shine abin da ake me ake da shi? Shara da shi. Tsintsiya ma ana shara da ita, amma ba a shara da ita inda ke da tsandauri misali. Haka aikin komai sai da Allah subhanahu ta'ala ya sanar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ina fata an gane. Ka ɗau ma'anar da faɗi shi ya fi, domin hadisin da Imam Bukhari ya fitar a cikin sahihinsa, hadisin nan mashahuri wanda kowa ya san shi, wato hadisin shafa'a, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi babban ceto. Kowa ya kasa sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Anas cewa yajtami'u almu'minuna yawm al-qiyamah fa yaquluna law istashfa'na ila rabbina. Mu'mine za su haɗu, Allah ya yi shiru ya ƙi fushi, azaba ce azaba, gumi yana cinye mutane, wani gumi iya wuyansa, wani gumi ya shanye shi, wani gumi zuwa ƙirjinsa. Masifa tai masifa, sai a ce da ma mu haɗu mu tattara mu je mu nema ai mana taimako, ai mana ceto a wajen Ubangijinmu. To wajen wa za mu fara? A ce a waje wajen baba, a je wajen kaka, a je wajen kakan kakan kowa, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sai mumine su je wajen Adam, sai su ce ya Adam, anta abun nas, kai ne baban mutane, khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa subhanahu wataala. Wa asjada laka mala'ikatahu, ya sa mala'ikunsa me sun maka sujjada. Wa 'allamaka asma'a kulla shay'in. Nan ne mahallu shay, nan ne inda ake so a zo, nan ne inda za a yi reference da magana cewa Allah subhanahu ta'ala, muminai za su ce ya Allah subhanahu ta'ala ya sanar da kai sunan komai da komai. Saboda haka aya ta tabbatar, hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tabbatar. Fashfa' lana inda rabbika. Saboda haka ka nemi Allah subhanahu ta'ala ya mana ceto, muna neman cetonka a wajen Allah subhanahu wataala, hatta yurihana min makanina hada, har ya hutar da mu daga wannan tsayuwa da muke yi ta wajen hisabi. Mun a zo a yi mana hisabin ba. Ina fata an gane. Fa yaqulu, sai Annabi Adam ya ce lastu hunakum, ban isa ne haka ba. Wa yadhkuru dhanbahu fa yastahi, sai ya faɗi zunubinsa ne da aka hana ni ƴaƴan cin ƴaƴan ice na ci, sai ya ji kunyar Allah subhanahu ta'ala, ce ba zan iya ba. Sai ce amma ina da shawara, itu Nuhan fa innahu awwalu rusulin ba'athahu Allah. Ku tafi wajen Annabi Nuhu domin shine farkon annabi a duniya wanda Allah subhanahu wata'ala, farkon manzo ba annabi ba, farkon manzo wanda Allah subhanahu wata'ala da aiko shi zuwa nan duniya, ila ahli al-ardi, zuwa mutanen duniya. Fayatunahu fayaqulu, sai su zo wajen Annabi Adam, sai su ce, sai Annabi Adam ya ce musu, a sai annabuwa Nuhu sai ce musu lastu huna, ai ba ni na cancanta ba, ba zan iya ba. Wa yadhkuru su'alahu rabbahu ma laysa lahu bihi ilmun fayastahi, sai ya ambata musu cewa ni da na roki Allah abin da bani da ilimi, Allah ya ce zan tsamar da kai da ahalinka. Allah ya ce zan tsamar da kai da ahalinka gaba ɗaya daga ruwan tufana. Shikenan sai ga jirgi gaba ɗaya, ‘ya'yan Annabi Nuhu, ‘ya'yansa da jikokinsa da ‘yan uwansa da muminai duka aka shiga jirgin ruwa, sai ɗansa Kan'an. Sai ɗansa yana cewa ya kai ɗana, zo ka hau jirgi, yau ba wanda zai tsira. Sai ce eh baba, insha Allah zan hau ba.
Ya ce ɗana ka hau, lokaci ya kusa. Ce baba zan hau ba matsala, amma akwai wani tudu a can zan je na haushi. Haka Alƙur'ani yake faɗa, ba kissa ba ce wadda bata inganta ba, kissa ce da Alƙur'ani ya tabbata. Zan je na hau wancan tudun dutsen. Ya ce ya ɗana halaka za ka zo ka hau jirgi, lokaci ya kusa. Wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin, sai ruwa ya taso, sai igiyar ruwa ta tashi, sai kumfa ya tashi, sai ya raba tsakaninsa da ɗansa, sai aka dirmiyar da ɗansa. Ya ji ciwo, ya ji ciwon rashin ɗansa, sai ya ce ya Rab, ya ce ya Allah, ka ce za ka tserar da ni, ni da wa, ni da ahalina, kuma ɗana ma ahalina ne, ya Allah ya ka halakar da shi. Sai ce laysa min ahlik, ya ce baya cikin iyalinka, innahu laysa min ahlik, baya cikin iyalinka. Allah ya ce ya za ka ringa tambaya ta abin da baka da ilimi? Ya ce Allah na to, Allah na to, Allah Ubangiji ka daɗa kare ni kada na ƙara tambayar ka abin da bani da ilimi a wannan. Ya ƴan uwa, shi annabi Nuhu ya mayar a matsayin babban laifin da yake jin kunyar Allah subhanahu ta'ala. To mu fa ya ƴan uwa, mu fa, wanda a zahiri idan ka kalla sai ka ga cewa annabi Nuhu kamar ba sako ya a bisa iya fahimtarsa da bisa iya fahimta ka cewa annabi Nuhu ba sako ya, amma Allah subhanahu ta'ala ya zarge shi kuma ya karɓi zargen kuma ya mai da wannan abin da zai hana shi tambaya a wajen Allah subhanahu wataala a wancan rana. Sai ya fa yaqulu itu khalilar Rahman, ku je wa daɗin Allah subhanahu wataala, shine wa Annabi Ibrahim. Sai su zo wajen Annabi Ibrahim, fa yaqulu lastu hunakum, ya ce ni ma ban cancanta ba. Fa yaqulu, sai Annabi Ibrahim ya ce musu itu Musa abdan kallamahu Allah wa a'tahu at-taura. Yace ku tafi wajen Annabi Musa, bawan da Allah subhanahu ta'ala yayi magana da shi baki da baki, ayan Allah da za ku samu buƙatar ku a wajen Annabi Musa. Sa'annan Allah ya bashi at-taura, ku tafi wajen Annabi Musa maza maza. Sai mutane su zagarta wajen Annabi Musa alaihi salam, fa yatuna fa yaqulu lastu hunakum. Duk wannan karama da Allah ya mun ban isa yau na tunkari Allah ba, Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa. Wa yadhkuru qatla an-nafs bighairi nafs, sai ce ai na kashe rai ba da wani ran ba. Ina fata an kane, na kashe rai ba da wani ran ba a kissan nan wadda take ita ma sananniya. Fa yastahi min rabbih, Annabi Musa ya ji kunyar ubangijinsa. Fa yaqulu, sai ya ce musu itu Isa abdullahi wa rasuluhu, itu Isa abdullahi wa rasulahu, ku tafi wajen annabi Isa bawan Allah manzan Allah, wa kalimatuhu wa ruhuhu, kalmar Allah kuma ruhin Allah subhanahu wa ta'ala. Me ake nufi da ruhin Allah? Shine ɗaya daga cikin ruhi da Allah ya halitta, kawai abin da ake nufi. An wani tsatsarkar ruhi ne mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta daga cikin ruhina da Allah ya halitta. Ina fatan gani, ni ma ina da ruhi, kai ma kana da ruhi, annabi Isa ma yana da ruhi, amma ruhin annabi Isa na daban ne Allah ya halitta. Ina fatan gane, tsarkakakke ne ruhin annabi Isa, shi yasa ake kiransa ruhullah. Ina fatan gane. Fa ya'tunahu, sai musulmai su tafi wajen annabi Isa alaihi salatu wassalam, fa yaqulu lastu hunakum, ya ce ban isa ne wannan aiki. Jama'a, wannan labari gaskiya ne kuma zai faru. Allah Ubangiji a lokacin da wannan labari zai faru, Allah ya sa muna cikin aminci. Allah ya raba mu da tsoro da firgici na ranar tashin alƙiyama. Fa yaqulu lastu hunakum itu Muhammadan, ya ce ku tafi wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abdan ghafara Allah lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da yayi da wanda bai ba. Abin da yayi a baya da wanda zai a gaba, Allah ya gafarta masa alaihi salatu wassalam. Ina ba ta an gane. Fa tuni, in ji manzon Allah ya ce sai mutane su zo mini sallallahu alaihi wasallam. Fa antaliqu, ya ce sai maza in zabura sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne ya isa ya tunkari Allah subhanahu wataala a wannan rana. Hatta asta'zinu ala rabbi fa yu'zana li, har na nemi izini wajen shiga wajen Ubangiji na sai ai min izini. Subhanallah, nemi iso ai min iso. Fa idza ra'aytu rabbi waqa'tu sajida, idan na ga Ubangiji na sai na faɗi ina mai sujjada. Shi ma inji Ibn Taymiyya rahmatullahi alaihi ya ce shi ma in ya je ba zai ce ya Allah, Ya Allah taimaki bayanka ba, ya Allah na zo neman ceto, ceto bayanka ba, zai yi haka. Wannan ma yana da darasi da zai koya mana. Manzon Allah sallallahu alaihi yana shiga wajen Allah an masa iso, me zai yi? Gaisuwa, sujjada. To bayan sujjada ai da wani abu. Fa arfa'u ra'si, sai na daga daga sujjada, sai me? Sai roƙo? A'a. Fa ahmiduhu bi tahmidin yu'allimunihi, sai in gode masa, ya Allah ka cancanta, ya Allah ba wanda zai iya sai kai, ya Allah kai ne mahaliccinmu. Ki gode wa Allah da a lokacin ba mu taɓa jin wannan godiyar ba, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wannan godiyar ba tun da aka halicce shi. A lokacin Allah zai halicci wannan godiyar ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Allah subhanahu wataala. Wa ahmiduhu bi tahmidin yu'allimunihi, sai in masa godiya da godiyar da a lokacin zai koya mun, jalla jalalu. Wannan me yake nunawa? Yana nuna mana ladabi, yana nuna mana bin step by step al'amura, ka bi su daki daki. Ko tambaya ce, in wani ya zo ya ma shirme, sai ka ce to ko ba ka ganin ko kaza? Sai ce eh mana, ai ina ganin kaza. Sai ka ce eh gaskiya ne. To ko ba ka ga in kaza ta faru kaza za ta faru? Sai ya fara ɗan tunani, shi fa na yi kuskure. To ai ina ga in dai ko kazan nan ta faru, me ra'ayinka akan kaza? Ka bi abubuwa stage by stage. Da mutum zai shigo gida daga wurin aiki, a ce ko an yi sa'a supervisor ya zo ya tare ya maka, ya gaggaya masa magana, baka san jiha ta canza ba, za ka ringa mana aiki haka, kaza kaza kaza. Ta sai ya dawo gida are ya baci, ya dukun zuma ga gumi, ga ɗan acaɓa ya zuwa ga gudu da shi, ya shiga ramuka ma ciki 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 ciki. Tam yana shiga gida, ba ni kuɗin omo. Me zai faru jama'a? Ba ni kuɗin omo ko baka ji ba ne? Duk gidan nan ya ɓaci, duk ka duba kayan 'ya'yan nan a ƙasa. Ai ko sai an yi sati ba a yi miki magana. Ko an dai Allah ya kare ki daga wata 'yar kaza kaza da za ta fito daga bakin nan, to ki ci sa, kin ci sa'a. Me ya kamata ki ya 'yar uwata musulma? Me ya kamata ki ya ke mai ladabi, ya ke mai basira? Sai a awwal shay gumin nan a share masa. Abincin nan a tabbatar ba yunwa a jikinsa. Ya yi wanka, an kai masa ruwan wanka, an yi masa godiya, ya Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi, ya kai ɗan halal, kamar yadda kake ƙoƙarin ciyar da mu. Ya wajen aiki shikenan sai labari ya bare. Ai baki san yau abin da ya faru. Ai supervisor ne yanzu. Ai kaza da kaza da kaza. Sai ta ce wallahi haka. Ai Muhammadu ma ya tafi gida, ya tafi makwabta, wai suka ce wai shi wai kazami ne. Ya aka yi? Ce wallahi mai gida. Duk kayansa suka gani, duk ma yayi kaza. Ya ba wanke masa ba, a'a wallahi shekaran jiya umman nan ya kaya. Ai ko da Allah ya sa yau ka dan shigo da ɗan naira kaɗan. Da an yi masa a ga 500. Haba amarya, haba amarya, ai 500 zan baki. Sauran canjin ki je ki ci tsire amarya. Ina fata an gane. Haka ake siyasa. Wannan rayuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a wannan hadisi, haka ka ɗauke ta a komai. In ka shiga wajen ciyaman, wai kana jin wai ai zabar ka muka. Dole dole sai kai mana aiki. Titin garinmu ya ɓaci, dole sai kai mana titi, zai muku. Allah taimake ka, Allah ya saka da kai. Wallahi mutum yana son haka. Haka hadisi ya koya mana. Kai mu'amala da kowa mai kyau, kowane ne. Kai kafiri ma an ce kai masa mu'amala mai kyau, balle shugabanka. Kafiri an ce kai masa mu'amala mai kyau, balle shugabanka. In ka shiga wajen shugaba, ka girmama shi. Kar ka shiga wajen shugaba dan kai kana da karatu, dan kai mai zafin kai ne, dan kai kai boko, ka wulaƙanta shi. Zai wulaƙanta ka kai ma. Dan baka isa komai ba, ko ba haka ba. Saboda haka idan an shiga wajen shugaba, ana so a girmama shi, ana so a yabe shi, Yaban da ba zai ƙara gishiri ba, ba zai sa ya zama ya ƙin aiki. Kullum ana cewa ai wani kafi kowa, kafi kowa, kafi kowa, a gaya masa abin da yake ala hududin shari'a, wanda iya shari'a ta zawa. Ba laifi a girmama shi, ba laifi a yaba abin da yayi, wannan duka babu laifi. Masu zafin kai su ne suke cewa ba za a yabi mutum ba. Allah kuma a cikin wannan hadisi ana nuna mana me sai an yabo. Alhamdulillah rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Ar-Rahmanir Rahim, me rama mai jin. Malik yawmiddin, mamallaki ranar sakamako. Wannan din me da godiya da yabo da jinjina da cewa shine sarki, an jinjina masa jalla jalalu. Sai a ce me iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimako. Sai a ce me sai fa ana aka fara addu'a, sai a ihdina aka fara addu'a, ba daga farkon Allahu akbar ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ba daga haka aka sai da aka yaba Allah, sa'annan kuma aka roƙe shi. Wannan siyasa ce mai kyau da ya kamata mai wayo ya koya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da ayoyin Alqur'ani. To daga yayi haka sai Allah subhanahu wataala ya bashi ceto na mutane baki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan dogon hadisi mai ɗauke da ɗimbin hikimomi, me yake nuna mana, mai ɗaure kuma da tsoratarwa, ‘ya'yan uwana, tsoratarwa wannan hadisi yake mana, yana nuna mana Allah subhanahu ta'ala ya sanar da me? Ya sanar da Annabi Adamu me? Sunaye gaba ɗayansu. Ina fata an gane. Sa'annan kuma babu shakka a ciki. Wannan hadisi sahih Bukhari yake. Saboda haka mai inganci ne, babu hadisin da ya fi shi inganci, babu wani category, ba wani stage na hadisi wanda ya ɗara shi. Ina fata an gane. Saboda haka al-asma'a kullaha gaba ɗayan su ne. Thumma aradahum 'ala al-mala'ikati, sa'an ya bujuro da su a gaban mala'iku. Fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, ka sanar da mu sunayen waɗannan. Sai ce wannan shine kaza kuma aikinsa kaza, wannan shine kaza kuma aikinsa kaza, wannan shine kaza kuma aikinsa kaza. Ya gaya musu tun daga farko abinda Allah ya so har ƙarshen abinda Allah ya so subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce ban gaya muku cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne na san gaibi abinda ya koyi a cikin sama da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna, na san abin da ku bayyana, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke boyewa. Ina fata an gane. To saboda haka sai mala'iku suka yi saranda, sai mala'iku suka yi mai saranda. To me ake nufi da in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya? Malamai suka fassara har guda nawa? Har guda uku. Wasu suka ce in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cewa ni me zai sa ne na sa halifa a bayan ƙasa. To in dai wannan maganar da kuka yi da gaske kuke, to ku gaya mun waɗannan sunayen. Ita ce me fassara ta farko. Fassara ta biyu, malamai suka ce in kuna da gaskiya cewa ‘yan adam in sun zo bayan ƙasa ɓarna za su yi kawai, to ku gaya mun waɗannan sunayen. Ina fatan kun gane. In dai kuka ce in sun sauko ɓarna za su zub da jini, a gaske kuke yi, to ku gaya mun waɗannan sunayen. Shine in kuntum sadiqina, fassara ta nawa? Fassara ta biyu. Idan kun kasance gaskiya kuke yi da zan sa halifa, to ku gaya mun fassara ta farko. Idan kun kasance in halifa na ya zo barna zai, in da gaske kuke, ku gaya mun sunayen. Fassara ta uku ita ce me? Wato in kuntum sadiqina, idan kun kasance kun san cewa ni akhluqu khalqan illa kuntu a'lamu minhu, ba zan halitta wani halitta ba sai na fi sanin kowa akan wannan halittar. Ni ba zan yi halitta ba har sai na san me sirrinta, ko ba haka ba? Tunda ni na halitta ta. To idan kuna da gaskiya kun san cewa zan iya yin halitta wadda za ta gagare ni, to ku gaya mun sunayen waɗannan in kun kasance masu gaskiya. Waɗannan su ne fassarori guda uku. Ina fata an gane. To dukan fassarorin babu cin karo a cikinsu. Idan dai mala'iku sun san cewa daga ɗan adam ya zo duniya ɓarna zai, to sai su fara. Ko kuma cewa Allah subhanahu ta'ala kamar wani abu zai gagare shi, na in yi halitta za a yi barna, in yi halitta za a yi barna, ko bayan da zai yi da shi.
Idan kun san wannan ku gaya mu, ko kuma cewa ni me yasa zan sa halifa a bayan ƙasa. Wannan magana idan dai da gaske kuke, to ku gaya mun sunayen wa'annan in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne. To da Allah ya faɗi haka, to sai suka yi saranda. Me saranda suka yi? Qalu subhanaka, suka ce tsarki ya tabbata gare ka. Haka ya kamata. Daga kayi kuskure an ce malam wane abin da kai ba daidai ba ne, ka ce na ka yi haƙuri dan Allah ba zan fi sake ba. Dan adam kowa yana kuskure, wannan al'ada ya kamata ta girmama zuciya. Daga an gaya ma kuskuren ka, ka ce eh, kafi ni sani ne, kafi ni sani ne, kaza kaza, wannan baka halin mala'iku. Qalu subhanak, suka ce tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana illa ma 'allamta, ba abin da muka sani sai abin da ka sanar mu, ba abin da muka sani sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimu, kai ne haƙiƙanin mai ilimi. Mu ai duk ba mu da ilimi ya Allah, ba mu da ilimi ya Allah. Innaka antal alimu, kai ne mai cikakken ilimi. To kuma ba su tsaya a haka ba. La ilma lana, ba mu da ilimi, kai ne mai ilimi, ba su tsaya haka. Sai suka ce alhakim, mai hikima a cikin halittar wannan halitta, wannan halifa da zaka zaba. Mai hikima a cikin gashi fa cewa mu mala'iku ne, mu masu ibada ne, amma ka halitta wata halitta ka ba ta sunan da ba mu sani ba. Wannan hikima ce ta innaka antal alimul Hakim. In ka goye sunayen biyu sai su baka wata ma'ana kuma fresh daban, cewa Allah yana da ilimi to kuma da hikima. Ina fata an gane. Wani hikima ce kawai da shi amma ba ilimi, wani kuma ilimin ne da yawa ba hikima. Misali mai ilimi da yawa ba hikima shine wanda zai ga ana barna shikenan ya zo ya ta karanto aya da hadisi, ai Allah ya ce annabi ya ce, ba zai kula da yaya wai in yayi magana ma za a saurare shi, shin in yayi magana za ta yi amfani? To bai ba shi da wannan hikima sai ilimi. Ina fatan gane. Mai ilimi wanda ba shi da hikima shine wanda zai shiga wajen shugaba kawai ya fara neman request, don Allah ya mana wuta, don Allah ya mana wuta, ba wani muqaddima, ba wani magana mai daɗi da sauransu. Ina fatan gane. Amma Allah subhanahu wataala la ya haɗa al-ilmu wal hikma, da ilimi da hikima. Haka mala'iku suka faɗa, la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Saboda haka dole sai ka zama mai ilimi mai hikima. Kai haka Allah subhanahu wataala ya siffanta mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Allah ce ka faɗa ya annabi, wannan ita ce hanya ta, ina kiran mutane zuwa gare ta, ina kiran mutane zuwa ga Allah akan wannan turba. Sai ce ala basira, amma akan hikima da ilimi, akan hikima da ilimi. Ana wa man ittaba'ani, ni da duk wanda zai bi. Ina fata an gane. Saboda haka mabiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya ya kamata ya zama da ilimi da me, da hikima. Ina fata an gane. Suka ce lakal hikmatu fi dhalika wal adlu tam. Ai kai ne kake da hikima a cikin halittar waɗannan abubuwa da ka ba su suna, ko kuma ma a cikin halittar Adam ɗin, ko kuma a cikin ka halicce shi kuma ka sauko da shi zuwa ƙasa. Ina fatan gane. Ko kuma kai ne kake da hikima ka sanar da mu wani abu, ka yi me, ka kuma hana mu wani abu, subhanahu wataala. Da Allah duk ya sanar da su komai, ya sanar da su komai, to yaya za a yi a warware wannan abu? Yaya za a yi in suka kawo problem a solving? Amma sai Allah subhanahu wata'ala sai ya sanar da su wani ilimi, sai ya hana su wani ilimi domin hikimarsa subhanahu wata'ala. Ina fatan gani. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine mai hikima. To me ake nufi da subhanallah? Kalmar subhanallah, an tambayi wani tabi'i, sunan shi Maimun ibn Mihran. Aka ce ya kai Maimun, wai me ake nufi da subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah? Su mala'iku mai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim, tsarki ya tabbata gare ka. To me ake nufi da wannan subhana? Kun san dai ana yawan to mutum ya yawaita mai yawan subhanallahi ko subhanallahi, sai ma ya ce ismun. In ka ji an ce subhana subhana, to wani suna ne yu'azzamu Allah bihi, wanda ake Girmama Allah da shi. Idan ka ga wata halitta, ka ga wani mutum Allah ya yi shi da wata halitta wadda kai baka taɓa gani irinta, me za ka ce? Subhanallah. Idan ka ga wata dabbar ruwa da baka taɓa gani irinta ba, sai ka ce me? Subhanallah. In ka ga Allah ya samu wasu kafirai malam yayi kuɗin kuɗin kubura da su, yayi kuli kulun kubura da su wanda ba wanda zai iya sai Allah, me za a ce? Subhanallah. Idan kaga kana kan dabbar ka lafiya ba lami lafiya, kawai sai ka ji rikita za ka yi ƙasa, me za ka ce? Subhanallah. To sai Maimun bin Mihran ya ci gaba da fassara wannan kalma, sai ya ce wa yuhasha bihi min as-su'i, kuma ake neman tsarinsa daga dukkan abin ki. Shine abin da na faɗa ne ƙarshe. Kana cikin tafiya sai kai tuntuɓe, abin ƙi ne ko ba abin ƙi ba ne? Me za ka ce? Subhanallah. A lokacin tana da harshe biyu, ga ka girmama Allah cewa ba wanda zai iya ture min wannan ciwo sai kai, sannan kuma ya Allah wannan ciwo Allah ka raba ni da shi. Ka girmama Allah kuma ka nemi tsarinsa daga duk wata cuta. To shi ne ma'anan subhana, tsarkinka ya tabbata, girmanka ya tabbata, kare ni daga cuta, subhanahu wataala. Dan haka tana da sirrika sirrika sirrika, sau ɗaya za ka faɗe ta, amma za ta yi ma magani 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 da yawa. Wannan maganin kuma ba daga kundin ka aka kawo, daga Alƙur'ani aka kawo. Subhanallah tana magunguna da yawa. Subhanallah tana magunguna da yawa. Idan ka ce mutum subhanallah, ya kai mutum ka ce subhanallah, za ta yi ma maganin me? Za ta yi ma magani na tsari. Sa'an nan za ta yi maka me? Za ta girmama Allah. Za ta girmama Allah duk ita kadai. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suma mala'iku haka suka yi, suka girmama Allah cewa Allah ka ɗauka. Sa'annan suka nemi tsarin cewa Allah Ubangiji kada kai fushi da mu, mun faɗa abin da ba mu sani ba, mun yi katsalandan ya Allah subhanahu wataala. Saboda haka subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ya kamata a yawaita maimaita su. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bayan sallah koyaushe ana so a ringa yin su 33 uku. Idan ba za ka iya ba fa kai ƙasa da haka, in ba za ka iya ba fa kai ba adadi. Ina fatan gane. Saboda wani zai ce ai ni ba zan iya ma subhanallahi 33 uku nan ba, dan haka sai na me, sai na bar su. A'a, ba ce ka bar su. Ina fatan gane. Sai kai subhanallahi 30 30, ko kai 20 20, ko kai 15 5, ko kai uku. Ina fatan gane. Da ka bar su da kai wanne yafi? An ce do wanda bai 33 ba subhanansa ba ta yi ba. An faɗa? Ba faɗa ba. Amma me ya kamata yi? Me sunna? 33. Sai ba za ka iya ba, sai ka bari? A'a, sai kai abin da ya sauka. Allah subhanahu wata'ala da ya ga sun kasa, sai mai aya ta ce qala ya Adamu anbi'hum bi asma'i. Ya kai Adam, sunanka ya fito, lambarka ta fito, zo ka ba su mamaki, zo ka gaya musu duk ilimin da na baka. Anbi'hum bi asma'ihim, ba su labari game da sunayensu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da ya gama wannan tilawa, doguwar tilawar da Allah subhanahu ta'ala ya san tsawonta, domin ba a ma sako wannan duniya, ina fatan gane, ana can saman gaibi, ana can saman sama ake wannan al'amura. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum, ya ce daman ban gaya muku ba, inni tabbas ni, bai ce kawai qala alam aqul lakum a'lamu, cewa na sani, bai faɗa ka. Su ce inni tabbas ni a'lamu ghaiba samawati wal ard, na san abin da yake fake a cikin sama da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke bayyanawa shine tubdun kuke bayyana, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke boyewa din na sani. Na san cewa ilimin ku ba shi da yawa, na san cewa akwai abubuwan da ba ku sani ba, na san dalilin da yasa na ce ku yi masa sujjada saboda yana da ilimi, ba ku san cewa na san abubuwan da ba ku sani ba, subhanahu wata'ala. To wannan shine. Saboda haka lokacin da falalar Annabi Adamu ta bayyana sai ya faɗi haka.
Inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. To me ma'anar wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun? Shi ma malamai suka yi fassarori. Fassara ta farko dai ita ce wacce muka gabatar. Wa a'lamu ma tubduna, na san abin da kuka bayyana da abin da kuka ɓoye. Wannan ai babu wani duhu a ciki, ko ba haka ba? An gane wannan fassara. Allah ya san abin da mala'iku suka yi suka bayyana, ya san abin da mala'iku suka yi suka ɓoye. Fassara ta biyu, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Na san abin da kuke ɓoyewa shine kai mala'ika, a kai Iblisa, na san abin da kake ɓoyewa a cikin taron mala'iku. Shine fassara da wasu malamai. A'lamu ma tubduna ai a'lamu ma tubudu wa ma kunta taktumu. Na san ka kai ya Iblisu, Allah subhanahu ta'ala yana magana ne a nan ba da mala'iku ba. Na san abin da kake bayyanawa, na kuma san abin da kake boyewa. To menene abin da mala'ika yake bayyanawa? A menene abin da Iblis yake boyewa? Shine girman kai. Girman kai da kin jin cewa dama mun faɗa cewa kissar sujjada ta gabata ko? Kissar sujjada ta gabata. Sa'annan aka zo aka halicci sunaye domin me? Domin a gaya masu girman annabi Adam. Saboda haka Allah ya ce ya kai Iblis, na san abin da kake bayyanawa, na san abin da kake ɓoyewa na girman kai da ightirab, ruɗuwa da kai a game da sha'anin annabi wa Adam. Shi yasa na zo na ce ba ku mamaki, gaya muku abin da ku sani subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna shine mala'iku suna cewa lam yakhluq rabbuna khalqan, Allah bai taɓa halitta wasu wata halitta ba illa kunna nahnu a'lamu minhu akram, sai mun kasance mu ne mafiya izza, mafiya karama dangane da waɗannan abin da Allah ya halitta. Ka faɗi duk wata halitta, ka ce aljanu, ka ce bishiyoyi, ka ce sama, ƙasa, al'arshi, duk wata halitta da Allah ne subhanahu wata'ala, mala'iku sun fi haka. Mala'iku suke cewa mu ne masu girma. Shine abin da suke ɓoyewa. Abin da suke ɓoyewa shine wannan kalma, lam yakhluq rabbuna khalqan, Allah bai halicci wata halitta ba illa nahnu a'lamu wa akram, illa nahnu a'lamu minhu wa akram, mu muka fi shi ilimi, mu muka fi shi karamci. Sai aka halicci halittar da mai ‘yar ƙarama ce ma wannan halittar akan halittar mala'iku, ‘yar ƙarama, amma ta fi mala'ikun ilimi gabaɗinsu. Ina fata an gane. To wannan su ne fassarori guda uku da aka yi na cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumun. Fassara ta farko, na san abin da kuka ɓoye da abin da kuka bayyana. Fassara ta biyu, kai shaidan wanda ka ɓoye a cikin taron mala'iku, na san abin da ka ɓoye, na san abin da ka bayyana. Fassara ta uku, na san abin da kuke cewa ma khalaqa rabbuna khalqan illa nahnu a'lamu minhu wa akram, rabb Allah bai halitta wani halitta ba sai mu mun kasance mafiya ilimi, mafiya me, mafiya sani, mafiya karamci. Sai aka halitta halittar da tafi ku ilimi subhanahu wata'ala. Ina fatan gane. A taƙaice wannan kissa zan takaita mana shine Allah subhanahu wata'ala ya halicci sunaye, sa'annan kuma ya kawo su gaban mala'iku, suka kasa faɗa. Allah ya sanar da annabi Adam domin ya karrama mu. Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi wannan sunaye, kuma ya zama shine sanadiyar ɗaukakarsa, ya zama shine sanadiyar girmansa subhanahu wata'ala. Duk kuma wanda ya saba, Allah ya ce a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumuna, na san abinda kuke boyewa, na san abinda kuke bayyana. Shine na halitta wuta, na halitta aljanna daga ‘yan adam waɗanda za su saba. Ina fata an gane. Malam saki karanta mana wannan aya. Qala qala ya Adam.
قال نعم. قال يا
To, sai ƙarin bayani na ƙarshe game da yadda fasara ta uku take, shine Allah subhanahu wataala yana yi wa waye magana? Yana yi wa Iblisa magana. Iblisa an tafi tare da shi da rundunar mala'iku gaba ɗaya. An ce, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, ko? An ce, mu ne muka fi ibada. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, na san abin da kuka faɗa, kuka yi bayyanawa. Me suka bayyana shine mun fi kowa ibada. Wato shi ma Iblisa yana cikin waɗanda suka faɗa. Sai ce ai mun fi kowa ibada. Wa ma kuntum taktumuna, idan maganar akan Iblisa ne, Allah yana cewa na san kun abin da ka ɓoye. To menene ya ɓoye? Shine wannan girman kan. Shine wannan girman kan. To maganar da ake shine yaya za a yi magana ana nufin mutum ɗaya a yi magana da jam'i? Ai ko a Hausa ana yi ko? Idan kana so kai balaga da jama'a a waje, kana so kai wa mutum magana, sai ka ce gaskiya mutanen da suke yin kaza ya kamata su bari. To shi wanda yake yi yayi me? Ya sani. To kuma kowa zai zaton da shi ake idan ya ji, amma kuma Allah ya san cewa mutum ɗayan nan ya san shi shi ne, amma wa ya san shi? Ka tona shi? Baka tona shi ba, balaga ce ta magana. Ina fatan gane. Saboda haka duk lokacin da zai zama idan kai magana ba sai ka sarraha ba, zai zama ya wadatar, to ya fi. Ina fatan an gane, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Lalle waɗannan ‘yan ƙauyen da suke kiranka ta bayan katanga, ya ce da yawa yawan su ba su da hankali. Sai mutum ya zaton wasu taron ‘yan ƙauye ne malam, taron ‘yan ƙauye ne suka zo da yawa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke ya Muhammad, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba sa cewa ya Rasulullah, sai ta kiran shi ta bayan katanga. Malamai suka ce mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne daga kabilar Tamim, daga kabilar ina? Da kabilar Tamim, shi kaɗai ne. Amma Allah ya ce me? Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Ina fatan gane. Hadisai sun tabbata da yawa, abu zai faru sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari ya ce ma balu aqwami, me yasa mutane suke kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tozarta mutum idan ya laifi, ya ce wani dan wani yaya za ka yi kaza, sallallahu alaihi wasallam. So da haka Allah Ubangiji ya ba mu ikon ban alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah Ubangiji ya sa abin da muka faɗa daidai da azumin mu da sallama Allah ya amsa. Abin da muka kuskure ko a cikin karatu ko a cikin wa'azi ko kuma a cikin azumin mu ko kuma a cikin sallar mu ko a cikin rayuwar mu kaf, Allah ya yafe mana.